Danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Mutane suna nan suna ci gaba da murna a dangane da shagalin ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood, wato jarumi Ado Gwanja. Lalle babu shakka mutane da dama suna nan suna murna a dangane da jarumin masana'antar Kannywood ɗin, wato Ado Gwanja, zai ƙara aure, wanda a kwanakin baya ya yi aure suka zo suka rabu da tsohuwar matar tasa. Wanda daga lokacin auren nasa kawo yanzu an sha tsegune tsegumi, an sha kuma maganganu, duba da yanayin yadda aka hango ranar tsaka sun rabu da matar tasa, wanda babu wani wanda ya san dalilin abin da ya raba shi da matar tasa. Sai a wannan lokaci wasu zantuttuka haɗe da surukatai suka fara fitowa, yanayin yadda waɗansu mutanen suke fassarawa da cewa ai tsohuwar matar Ado Gwanja sai yanzu kishinta ya tashi da tabbatar da cewa tsohon jarumin masana'antar Kannywood kuma sabon jarumin masana'antar Kannywood, wato jarumi Ado Gwanja, ba fa aurenta zai ƙara mayarwa ba. Lalle babu shakka wannan yasa ta fito da wata sabuwar magana, duba da yanayin waƙar da aka sa a wajen dinar ta yi daidai da habaici, kuma ta yi daidai da habaicin wacce ake wa ita ce wacce ta kasance tsohuwar matarsa, wanda kai tsaye ba ta ƙasa a gwiwa ba ta mai buyisin ta WhatsApp haɗe da tambayarsa abin da ya sa da kuma dalilin da makasudin da ya sa aka sa wannan waƙa ta cin mutunci, wanda ya bata amsoshi da dama, wanda mutane da dama suka yi mamakin irin amsar da ta fito daga bakin jarumin mawaƙin. To kafin dai mu ji cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin menene abin da Ado Gwanja ya maiwa da tsohuwar matar tasa, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa. Hakika gaskiya ne, mutane sun yi gaskiya, ko mu ce Hausawa sun yi gaskiya da suka kira kishi kumallon mata. Wanda a daga bisani yanzu haka matar Ado Gwanja, wato Maimunatu Ado Gwanja, ta fito ta kalubalanci Ado Gwanjan da maganganu iri-iri wa'inda take ganin cewa su ne nan wa'inda za su kawo ƙasa a gwiwar auren da zai ƙara yi a yanzu haka. Wanda waɗansu mutanen ko kaɗan ba sa hana haɗa abin da cewa kishi ne abin da ta fito tana yi ɗin, duba da yanayin yadda waɗansu mutanen suke kira da cewa za ta karewa kanta mutunci ne, kamar yadda take kirari da cewa lalle babu shakka wannan waƙa da aka yi ta habaici ko kaɗan ba ta wani wasuwasi da cewa wannan waƙa da aka yi da ita aka yi. A don haka tana kallo kuma tana gani kuma tana tabbatar da cewa idan dai har da ita aka yi bai kyauta ba, duba da yanayin yadda ta mai magana akan cewa ya kamata a ce ya duba ko don darajar yar da take tsakaninsu a ce babu wani cin mutunci yanzu a tsakaninsu bayan rabuwar tasu. Duk da dai an san cewa soyayya ba ta raba aure, sai dai wani abu ya giftowa tsakani wanda yake na rahin jituwa. Akan haka waɗansu mutanen suka tsaya a dangane da mutuwar auren jarumin Ado Gwanjar da kuma matar tasa, wato Maimunatu. Amma waɗansu har yau har gobe suna hasashe haɗe da ganin cewa a yi jarumin masana'antar Kannywood ɗin Ado Gwanja ta ɓangarensa ne aka samu matsala. Waɗansu kuma suna ganin cewa ai daga ɓangaren Maimunatu Ado Gwanjan ne, wato tsohuwar matar Ado Gwanjan, daga ɓangaren ta ne aka samu matsalar rabuwar auren nasu. Lalle babu shakka har yanzu an kasa samun wani zance wanda ya kasance takamaimai wanda mutane za su kama kuma su zauna su yarda da shi. Sai dai kawai shi dai Ado Gwanja a dangane da tambayoyin da ta mai akan waƙar da aka saka wajen bikin dinar tashi, ta ya ba ta amsa ne da cewa hakikanin gaskiya bai kamata a ce za ki riƙa sa zargi haɗe da wani wasuwasi a kaina ba, duba da yanayin yadda kika sanne ciki da bai a matsayina na mijinki wanda muka ɗau tsawon lokaci muna tare, wanda har ta kai ta kawo ga mun samu rabon ƴa mace. Wannan bai kamata a ce ke yanzu kina ɗaga hankalinki a dangane da maganar da mutane za su zauna suna yi ba. Kin sani na sani cewa mutane ba sa taɓa son a zauna lafiya. Muddin aka ga abu ya zauna lafiya, hakika za ki ga mutane kuma sun fara challenging ɗinsa ta yadda za su samu wata yar baraka wacce za su ci mutuncin mutane da ita. Ko ɗaya ni wannan waƙa da aka sa ba dan ke aka sa ba, hasali ma ban san DJ zai sa ta ba. A don haka ina mai baki haƙuri akan zargin da yake mu. Masu mu ne da kullum, wanne irin ƙarin bayani za ku yi akan wannan lamari?